Jami'an tsaro a Senegal sun jefa wa masu zanga-zanga a bakin ƙofar majalisar dokokin ƙasar hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa mutanen da suka taru domin nuna adawa da ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka tsara yi ranar 25 ga watan Fabrairu. Magoya bayan jam'iyyun adawa sun yi aniyar gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a gaban ginin majalisar dokoki, sai dai jami'an 'yan sanda sun tarwatsa su tare da kama wasu. Hakan ya faru jim kaɗan gabanin fara muhawara a zauren majalisar game da ƙudurin na ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa 25 ga watan Agustan 2024. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito wasu daga cikin masu zanga-zangar na furta kalaman Macky Sall ɗan kama karya yayin da aka tarwatsa su. 'Yan takara na jam'iyyun hamayya sun yi tir da matakin ɗage zaɓen, inda suka bayyana shi a matsayin juyin mulki ga kundin tsarin mulkin ƙasar. Sannan sun yi kira da a gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar kuma a tabbatar an yi zaɓe a lokacin da aka tsara tun da farko. Senegal ta shiga hali na tangal-tangal tun bayan da shugaban ƙasar Macky Sall a ranar Asabar ya sanar da cewa za a ɗage zaɓen ƙasar awanni kaɗan kafin fara yaƙin neman zaɓe a hukumance, lamarin da ya haifar da zanga-zanga a ranar Lahadi. Gwamnatin Senegal ɗin ta sanar da katse hanyoyin intanet na sadarwa na wani ɗan lokaci a ƙasar kwana guda bayan ɗaruruwan mutane sun yi zanga-zangar adawa da matakin shugaba Macky Sall na ɗage zaɓen shugaban ƙasa. Gwamnati ta ce matakin ya zama dole domin dakatar da yaɗa saƙonnin ƙiyayya na tada rikici a shafukan sada zumunta, kamar yadda ministan sadarwa Musa Bukar Thiam ya faɗa. Lamarin ya zo kwana guda bayan da 'yan Senegal suka farwa wani gidan talabijin kan zargin yana tada husuma a yadda yake bayar da rahotanni kan zanga-zangar. A ranar Litinin ɗin nan 'yan majalisar ƙasar suka zauna domin yin muhawara kan wani ƙuduri da ke ba da shawara a yi zaɓen shugaban ƙasa a ranar 25 ga watan Agusta, tare da ƙyale shugaba Macky Sall kan kujerarsa har sai an samu magajinsa. Tun farko an tsara yin zaɓen a ranar 25 ga watan nan na Fabrairu. An shirya zanga-zanga a wajen majalisar dokokin ƙasar a ranar Litinin. Tsohuwar firaminista kuma 'yar takara ta ɓangaren hamayya Aminatu Toure, wadda aka kama a zanga-zangar ranar Lahadi, ta tabbatar cewa an sake ta a wani saƙo da ta wallafa a intanet. Mara tsuntsaye ta ɓarke a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, bayan da aka gano tsuntsaye da dama na ɗauke da cutar nau'in H5N1. Ƙwayar cutar na iya haifar da cuta mai haɗari ga rayuwar tsuntsaye kamar kajin gida da kuma tsuntsayen daji. Mutanen da suke yawan hulɗa da tsuntsayen da ke ɗauke da ƙwayar za su iya kamuwa da cutar, a cewar masana. Alamomin kamuwa da cutar sun haɗa da zazzaɓi da ciwon jiki da ciwon kai da tari da kuma numfashi sama-sama. Tuni dai aka fara bayyana hanyoyin da za a bi domin kare kai daga kamuwa da cutar, waɗanda suka haɗar da wanke hannu da sabulu da ruwa da kuma ware ɗanyen nama daban da wanda aka dafa za a ci. Dafa nama ya dahu sosai tare da yin taka tsantsan wurin adana ɗanyen nama. Bayanai sun ce an samu ɓarkewar cutar sau da dama cikin shekaru da suka gabata a jamhuriyar Nijar. Fadar masarautar Birtaniya Birmingham ta bayyana cewa an gano Sarki Charles na fama da cutar kansa, sai dai ba a bayyana takamaiman nau'in cutar kansar da aka gano sarkin na fama da ita ba. Amma sanarwar da fadar ta fitar ta bayyana cewa sarkin zai fara karɓar magani daga ranar Litinin. Sanarwar ta ƙara da cewa sarkin na cike da kyakkyawan fata game da maganin da zai riƙa karɓa, kuma yana sa ran komawa aiki kamar yadda ya saba da zarar damar hakan ta samu. A yanzu sarkin zai jingine ayyukansa, kuma ana sa ran sauran manyan 'yan gidan sarauta za su gudanar da wasu daga cikin ayyukan yayin da yake karɓar magani. Babu dai wani cikakken bayani game da matsayin cutar kansa da yake fama da ita. Duk da jingine ayyukan nasa, amma sarkin zai ci gaba da riƙe mukamin da kundin tsarin mulki ya bashi na shugaban gwamnati, ciki har da sanya hannu kan takardu da kuma tattaunawar sirri. Kimanin mako guda da ya gabata aka yi wa sarkin aiki kan larurar mafitsara a wani asibiti da ke birnin London. Ƙasar Burkina Faso ta gudanar da rigakafin zazzaɓin cizon sauro da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da shawara a cikin tsarin rigakafin ta na yau da kullum.
Hakan na nufin cewa jariran da ke ziyartar cibiyoyin kiwon lafiya domin gudanar da allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a ƙasar da ke yammacin Afirka za su iya samun maganin zazzaɓin cizon sauro a matsayin ƙarin kariya daga cutar. An yi wa jarirai kusan 250,000 'yan watanni 5 zuwa shekara guda kashi na farko wannan allurar rigakafi a gundumomin lafiya 27 da zazzaɓin cizon sauro ya fi shafa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a kowace shekara mutane 600,000 ne ke mutuwa sakamakon zazzaɓin cizon sauro a Afirka. Yara 'yan ƙasa da shekaru 5 su ne aƙalla kashi 80 cikin 100 na waɗanda suka mutu. A watan da ya gabata, Kamaru ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta fitar da wannan rigakafi a cikin shirin ta na rigakafin yau da kullum. Shugaban ƙasar Namibia Nangolo Mbumba ya ayyana zaman makoki na ƙasa domin girmamawa ga magabacinsa Hage Geingob, wanda ya rasu a ranar Lahadi. Geingob mai shekaru 82 ya mutu a lokacin da yake jinyar cutar daji a wani asibiti da ke Windhoek, babban birnin ƙasar. An fara zaman makoki a ƙasar ne a Litinin ɗin nan, kuma zai ci gaba da kasancewa har zuwa ranar da za a yi jana'izar Geingob, wanda har yanzu ba a tantance ba. Tuni dai shugaban ƙasa ya kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin firaminista wanda ke gudanar da shirye-shiryen jana'iza. Wannan kwamiti zai ba da sanarwa kan jana'izar, a cewar minista na fannin ICT Peya Mushelenga. Za a yi ƙasa-ƙasa da dukkanin tutoci a ƙasar ta Namibia da ofishin diflomasiyyar ta na ƙetare har zuwa lokacin jana'izar marigayi shugaban ƙasar. Gwamnati ta musanta rahotannin da ke cewa makarantu za su rufe a wannan lokaci. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ja hankalin ƙungiyoyi masu ƙoƙarin ta'azzara al'amura a daidai lokacin da sojoji ke iya bakin ƙoƙarinsu dangane da samar da zaman lafiya a yankin da ke fama da rikici a jihar Plateau. Wannan dai na ɗauke a cikin wata sanarwa da shalkwatar tsaron ta fitar mai sa hannun daraktan yaɗa labaranta Birgediya Janar Tukur Gusau a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Birgediya Gusau ya mayar da martani ga ƙungiyar Huriwa ta marubuta masu rajin kare haƙƙin bil'adama, wadda ta soki kwamitin da aka kafa domin samo bakin zaren rikicin da ya dabaibaye yankin na jihar Plateau. Ya ce kwamitin, wanda babban hafsan sojin Najeriya ya kafa da kansa, na ƙarƙashin jagorancin tsohon babban soja mai tarin ƙwarewa. Ƙungiyar ta Huriwa dai a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi ta hannun shugabanta na ƙasa Emmanuel Onwubiko ta soki babban hafsan sojin ƙasar, inda ta ce ba da gaske yake ba wurin warware rikicin da ke faruwa a jihar Plateau.